Ku kalli yadda anna ana ta zagin malamai ga social media, abin babu daɗin ji. Wai kawai don sun zo inda Tinubu sun yi magana. Kuma su fa sun zo don kara ga talakawa, kariyar talakawa ne suka yi. Amma kuma talakawan nan annan suna ta zagin su. Jama'a, duk wanda ya yi abu ana mai uzuri, illa malamai su ɗaya ba a wa uzuri. Shi malami jira ɗaya ake yi. Yanzu don Allah, in ga tsoron Allah, malamai ko kuskure sun kai ya kamata a ci mutuncinsu? Ai sai a yi musu uzuri kamar yadda ake wa sauran mutane. Sannan me ya laifinsu? Shi in sun ka zo tilasta Tinubu za su yi? Tilasta shi za su yi? Ba su tilasta shi. Iyaka dai a matsayinsu na malaman al'umma sun zo sun iskan ma Tinubu, kuma shi dama shi ina tsammanin shi kire su. Ya kire su, ya faɗa musu ga abin da ya kawo, sun zo sun yi da saƙon Tinubu ga mutane. Shi kenan sai a batta haka nan. An yi kurin bana sai baɗi. To amma me na zagi? Da zagi da ƙazafi, tun kafin su fito an ka rubuta cewa an ba su miliyan 16 shidda, an ka yi alert na ƙarya. Mallam wane ga alert, ga inda kuɗin sun ka shiga. Mallam wane sai ka yi, to shin wai wannan da ya tura alert ɗin tare da shi an kai mitin ɗin halal, ko tare da shi an ka tura kuɗin? To shi yasa kaga yau wakiltar mutanen Najeriya yana da haɗari. Na ga wasu na nan na rubuce-rubuce, yara suna cewa wai in ana son su jaye zanga-zanga, wai a bari da mallam wane da mallam wane da mallam wane su je su ga Tinubu, sai sun kasa hadda sunana. Ni ka wallahi ku cire sunana. Wallahi ni ko kira na an kai bani zuwa. Da wanda zan ja maka na samaki biyu. Shi Tinubu in ka zo ka yi magana talaka sai ya ga ka dame shi. Sannan su talakawan kuma da ka zo ka yi magana, kafin ka hito sun sama suna ɓarawo, azzalumi, makwaɗaici, munafikin mallami. Yau ko mice mallam. To da wanda zan ja maka na samaki biyu. A'a, kowa ya ji da kai ne. In za a kira, in kuna da niyyar kira, kar ku kira Bello Yabo. In kun sa suna na ku cire, wallahi ba ni zuwa. In dai tun kwanaki na faɗi, ai ba a wa talakawan Najeriya faɗa ko? In ka shiga musu faɗa za ka ji kunya. To yanzu ga can. Don haka Allah ya shirye shi mu, amma dai abin da ke gudana tsakanin da Allah abin ya ɓaci. Irin zagi kuma abin da adda ban mamaki, har malamai ƴan uwansu fa. Na ji wani malami ga huɗuba shekaran jiya ranar Juma'a, shekaran jiya bane wannan Juma'a ta wannan, in ka ji maganganun da ya game da malaman da na ta inda tuno abin babu daɗi. Kuma malami ne, kuma ƴan uwa ne ne. To kai da an malami ka ci mutuncin malamai ƴan uwanka, in jahili yayi, to wace ansa zaka bashi? Don haka ba daidai ba ne, ku ji tsoron Allah. Don sun zo inda Tinubu, in kun ka, kuma wallahi in kun ka bincika waɗannan shugabanni mafi yawa hoto ne kawai. Abinda kuke tsammanin ma malaman sun samu ba su same shi ba. Ba wani abu ne illa hasada. Kana ganin tunda malamai sun zo sun ga shugaban ƙasa an ba su brown envelope mai ƙwari. Don haka wani wanda an kai tare da shi har iyakance kuɗin ya yi miliyan 16 shida, kuma wallahi duk ƙarya ce. Zato ne kawai. To ƙaddara shin malamanmu don an ba su miliyan 16 shida sai mi? Ai kamata mu ji daɗi. Ba mun huta da ba su sadaka ba. Yanzu sun samu na sayan abinci. To amma kaga abin ya zan ba wani abu ne fa illa hasada. Su sauran malamai masu zagi, takaicinsu don mi da ba a ce da su ba. Ko su an ka zo da su mi za su yi? Suna tilasta ma shugaban ƙasa ya abin da bai tashi ba. To, da ku ji tsoron Allah, zagin malamai wallahi bai da kyau. A ce yau malami uzuri ko na kan aka yi fa ba a wa malamin addini. Duk ƙoƙarin da malamai sun yi shekaru suna yi mana hidima, yanzu kawai saboda Tinubu a kama zagin malamai. Wallahi malaman nan sun hi Tinubu. Amma gare mu, mu ni na ganin darajar malami guda cikin malamai bisa ga Tinubu. Ya amfanin Tinubu? Da me ya amfane mu da shi illa bala'i? Don ku bar zagin malaman ku don Allah. Sannan a bar mummunan zato. Dama Laraba suna da karin magana. Sun ka ce, "Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a zununuhu." Inda duk aikin mutum ya munana, to zato ne ma sai ya munana. Mutumin kirki kullum zaka, amma mugun mutum shi ɗauka ya kai kowa mugu ne irinsa. Shi yasa duk zaton da zai yi sai ka iskan zato ne is negative, na sharri yake yi. Don haka tunda malamai sun taya sun tafi Villa, abinda muka ɗauka ai Tinubu ya yi musu 12 biyu.
Kuma tun da ya musu 12 biyu, mu ko ba mu ji daɗi ba. Don haka sai mu bi su da zagi, da ƙazafi, da cin mutunci, da jafa'i. Ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. In kun tuno, akwai wani kaset da cikin wani wa'azi da Mallam Aminu Daurawa ya shekarun baya zamanin Buhari. Matar Buhari ta hi Buhari hankali, ita Aisha ta hi shi hankali. To da ta ga abubuwa sun rikirkice, kafin ita ma ta durmuya, don da baya ita ma an durmuya ta, kafin abubuwa su rikirkice, sai ta nemi malamai su Aminu Daurawa da sauran malamai 'yan uwansa na nan Kano. Ta roƙe su don Allah su rinka zuwa lokaci-lokaci suna wa shi Muhammadu Buhari mijinta nasiha, kada a bashi haka nan ya halaka. Matar ba Buhari ya neme su ba, matar Buhari ta neme su su rinka zuwa. To suna zuwa, in sun ka zo a saukar da su hotel, su yi kwana 2, kwana 3, su dawo, su yi mai nasiha, su dawo. Ran nan da sun ka zo da an gaji da su, dama ba shi ya gayyace su, matarsa ka gayyata su. Malamin Daura ke ba da wannan labari, kuma in sha Allah da san kun ga bidiyon. Yace wata rana sun zo kwana guda, sun fita su yi sallar azhar, ko da sun ka dawo hotel duk ya rufe ɗakunan su, kuma kayan su na ciki. Wai lokacin ashe dama booking na kwana guda guda an kai musu. To kaga in ka shiga hotel yau, gobe ƙarfe nawa kuɗin ka haƙarewa? 12 rana. Don a ƙarfe 1 sun fita su yi sallah, ko da sun ka dado an kulle hotel ɗinsu, an canza makullai. Sai da sun ka zo reception, to kayan mu na nan ciki. Sannan sun ka roƙa, an ka ce da ai da ma booking na kwana guda ne, kuma lokacin ku ya ƙare. Don Allah, ba da ganga an kai ba? Baƙin shugaban ƙasa ne ba, ba da ganga an kai ba? Yace sai da sun ka roƙa sannan an ka buɗe, sun ka ɗauki ‘yan jikunan sun ka yo gida. Yace tun sannan ba a sake kiransu ba. To amma yanzu inda Mallam Amin Daura bai faɗi ba, abinda haka ɗauka inda duk sun ka zo wata duniya ake ba su. To ga abinda sun ka makaro da shi, sun zo wurin nasiha an yi musu wulakanci. Eh? To makasudi dai ku ji tsoron Allah, ku bar zagin malamai. In don waɗannan abubuwa duka wucewa suka yi. Akwai wani malami Ibn Asakir, Allah shi mishi rahama, yana daga cikin magabata, yake cewa luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi hatki astarin muntaqisihi ma'luma. Namomin malamai guba gare shi, guba ne. Namomin malamai guba gare shi. Kun san guba? In mutum ya ci guba, me zai faruwa gare shi? Sai mutuwa. To namomin malamai guba gare shi. Yace wa adatullahi, kuma al'adar Allah tabaraka wa ta'ala, fi hatki astarin muntaqisihim, ga keta asirin duk wanda ke nakasa malamai. Al'adar Ubangiji na cin mutuncin duk wanda ke cin mutuncin malamai ma'luma, sananna ce, ya sha faruwa. Wani ya zanna bai da aiki illa zagin malamai, cin mutuncin malamai, ƙarshe ne bai yi kyau ba. Wani ya taso, shi ma Allah ya karya shi. Wani ya taso, Allah ya tambaɗa al'amarinsa. Al'adar Ubangiji ga keta asirin masu nakasa malamai sanan, don akwai aniyar cin mutuncin malamai. Ya ku bayan Allah, muna roƙon Allah ya shirya da mu. To sai ina kuma, ina mun ka tsaye, ina mun ka tsaya? Thumma qala, sannan sai raƙumin yayi addu'a ta huɗu, Allahumma sayyiban nafi'an. Ruwa ya sauka ko? Allah ya ba mu masu yawa masu albarka. Thumma qala, sannan raƙumin ya ce, yayi addu'a ta huɗu, ya ce la ja'alallahu ba'saha bainaha, kada Allah ya sanya yaƙin al'ummar ka ya komo tsakaninsu, kada Allah ya sa faɗa ya komo tsakaninmu da juna. Fa bakaitu, to shine dai wannan addu'a sai na fashe da kuka. Sai annabi ya ce fa inna hadhihi al-khisal, duk waɗannan abubuwan da raƙumin nan ya roƙan muna, sa'altu rabbi, duk na roƙi Ubangiji na su, fa adaniha, kuma Allah ya bani su. Ko duk guda uku nan da raƙumin nan ya roƙan muna, to duk na roƙan ma al'umma ta su, kuma Allah ya bani su. Wa mana'ani hadi, amma wannan ta ƙarshe, kada na roƙi Allah, Allah ya hana ni. Muna tare? Yace wa mana'ani hadhihi, Allah ya hana ni wannan ta ƙarshe. Ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a cikin addu'o'in da yawa al'ummarsa, ya Allah, kada ka sanya faɗan al'umma ta ya komo tsakaninsu. Allah ya ce abin baka wannan ba.
Kaga shi yasa kaga ga anan musulmi da musulmi fa. Tun ana faɗa tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala ba akwai bambancin aƙida ba? Tsakanin ɗan shi'a da ɗan ahlus sunna, kaga akwai bambancin aƙida. In sun yi faɗa babu mamaki ƙwarai. To yau faɗa ya komo ahlus sunna da ahlus ne, su ma ba shirye suke ba, amma dai duk wanda a kusa gare su ya san akwai matsala tsakanin mallamin shi'a wani da mallamin shi'a wani. Haka tsakanin 'yan ɗariƙa su ma da kotuttuka da komi an yi zuwa. Muna tare. To yanzu in ɗan ɗariƙa ya faɗa da ɗan shi'a, wannan is understandable. Ko ahlus sunna ya yi faɗa da ɗan ɗariƙa is understandable. To tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna me ya kawo faɗa? Kai ka ce ahlus sunna, shi ma wancan ya ce ahlus sunna. To ina tambaye ku, ina faɗa yake? Ka gani al'amarin shedan kenan ko? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. To ina yake? Wa akhbarani Jibrilu, manzo Allah ya ci gaba da ba da labari, ya ce mala'ika Jibrilu ya bani labari anillahi ta'ala, ya karɓi wannan labarin ne daga Allah madaukakin sarki. Anna fana'a ummati ko fina'a ummati, cewa ƙarewa al'umma ta bisaifi, da takobi ne. Kenan mafi yawan al'umma ta za su ƙare ta hanyar kisa. Kisa, wa zai kashe su? Su za su kashe junansu. A yaƙi tsakanin wannan ƙungiya ta addini da wannan ƙungiya su kashe juna. A yaƙi tsakanin wannan ɗariƙa da wannan ɗariƙa su kashe juna. Haka dai ga yana irin abin da nan na faruwa. Da bandits, da hired killers, da armed robbers, yau duk waɗanne iri ne? Duk ƴan uwanmu ne. Ƴan uwanmu ne musulmi. Da ba a san faɗa tsakanin musulmi da musulmi, amma yanzu ya kuma tsakanin musulmi da musulmi. Na fata kun bai dama kuma ka san annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi. Annabi ya ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama, mun yi asharatu sa'a lokacin tafsirin suratu Muhammad ko? Faqad jaa asharatuha. Na kawo alamomin tashin kiyama. Daga cikin kisan kai zai yi yawa, zai watsu.